العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, uwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na 16 ga watan Ramadan 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, wadda hakan ya zo daidai da 5 ga watan 3 2026, domin ci gaba da tafsirin na Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa a cikin garin Potiskum, jihar Mutuwan Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratul Hujurat. Muna kan aya ta 12 ko? Akramakallahu, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Ayar da ke kafin ta ne.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ijtanibu kaseeran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga zato, inna ba'd adh-dhanni ism, lallai sashen zato zunubi ne. Kuma wannan mafhumul mukhalafa yana nuni cewa inna ba'd adh-dhanni laysa bi ism, sashen zato ba zunubi ba ne. Shi zato haka kawai ka munana zato, wannan shi ne laifi. Kuma mafi munin zato shine mutum ya munana zato ga mahaliccinsa, ya zama baya kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. A kullum yana tunani cewa Allah zai tabar da shi, ko kuma ba alheri Allah yake nufi da shi ba, ya riƙa ganin kamar Allah baya son sa. To wannan shine mafi munin zato, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir wanda yake cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Kar ɗayan ku ya yarda ya haɗu da Allah face yana mai kyautata zato ga Allah. Ashe mutum ya haɗu da Allah yana munana zato ga Allah, to yana cikin masifa, yana cikin haɗari. Sannan kuma Allah da ba tabaraka wa ta'ala da kansa a cikin hadisi kudusi wanda Yake hadisin Abu Hurairah ne, yana cikin sahihai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Ana inda zanni abdi bi, ana inda zanni abdi bi, in zanna khairan fala wa in zanna sharran fala." A wata riwayar ya ce: "Falyazunna bi abdi ma sha." Ana inda zanni abdi bi, ina nan a inda bawa na yake zato na. Da haka in ya zaci alheri da ni dan kansa, alherin sai ya tabbata gare shi. Haka kuma in ya zaci sharri game da ni, shi ma kansa yayi wa, sai sharrin ya tabbata a kansa. Don haka bawa na ya zace ni duk yadda ya ga dama. Saboda haka mafi munin zato shine mutum ya munana zato ga mahaliccinsa. Akwai waɗanda zatonsu game da Allah ba shi da kyau, wanda asali ɗabi'a ce ta munafukai. Shi yasa Allah ya ce: "Yazunnuna billahi ghayra al-haqqi zanna al-jahiliyya." Suna munana zato ga Allah, zato wanda ba na gaskiya ba, zato irin na mutanen jahiliya. Saboda haka wato mutum ya riƙa zaton Allah ba zai taimake shi ba, ya riƙa zaton Allah ba zai ba shi nasara ba, ya riƙa zato cewa kamar Allah baya son sa ko akwai wani sharri da Allah yake nufi da shi. To wannan shi ne mafi munin zato. Ana son bawa ya kyautata zato ga mahaliccinsa, wanda kuma yana cikin lazimin kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala shine ka kyautata zato ga bayin Allah. Shine yajtanibu kasiran min az-zann. Jiya mun ambaci hadisi "Iyyakum waz-zann fa inna zanna akzabul hadis." Sana rawaito daga da yawa cikin salaf, cikin magabata, sahabbai da tabi'ai, suna cewa: "Zunnu bil mu'minina khaira." Ku musulmi, ku riƙa zaton alheri da ƴan uwanku musulmi, ku riƙa zaton alheri ga mu'minai. Dan haka mummunan zato ga Allah ko mummunan zato ga bayin Allah, lalle ko shakka babu zunubi ne mai girma wanda yake taɓar da ma'abocinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Inna ba'd adh-dhanni ism wa la tajassasu." Ku daina tajassus. Tajassus shine ka riƙa bin diddigin ɗan uwanka musulmi dan ka kama aibinsa, dan ka samu kuskurensa. Allah madaukakin sarki ya hana tajassus, bin diddigin ɗan uwanka musulmi. Man tatabba aurata akhi tatabba Allahu aurata. Duk mutumin da yake bin diddigin ɗan uwansa dan ya kama inda ya gaza, ya samu aibinsa da zai aibata da shi, shi ma Allah madaukakin sarki zai bibiyi al'aurarsa, shi ma Allah zai bi diddiginsa. Idan kuma Allah ya bi diddigin bawa, sai ya kunyata shi ko a tsakar gidansa ne. Saboda haka haramun ne mutum ya riƙa tajassus, wanda abin da yake haifar da tajassus shine mummunan zato. Shi yasa shi na biyun lazimin na farko ne, don ba za ka yi wa mutum tajassus ka fara bin diddiginsa ba har sai bayan ka yi ne ka muna na mai zato. Da ka muna na mai zato, sai ka ce to bari ka fake shi, bari ka dinga bibiyarsa don ka kama shi. Shi yasa wannan haramun ne. Don haka ne malamai suka yi fatawa cewa hatta waya ka sa mutum a handsfree ba tare da saninsa ba laifi ne. Ka kira mutum a waya kana cikin jama'a, ka sa handsfree, ko shi baka gaya mai ba, ta yi ya faɗi wata magana, ta yi akwai abin da ya tsakaninka da shi ne zai yi yana ganin ba wata matsala ba ne saboda yadda kuke, amma in ya san ga wasu kuma suna ji, ba zai so haka ba. Shi yasa idan har ka kira mutum ka sa handsfree kuma kana cikin mutane, to abu na farko ka gaya masa cewa kana kan handsfree ne ba, kaga shi kenan sai ya taka tsantsan. Haka kuma in ko ka kira shi ka danna recording, sai inda izininsa, to ina neman izinin ka, zan yi recording wannan maganar da muke. A to babu komai ka yi. Kaga zai yi taka tsantsan, zai tsantsanta kalmominsa. Wanda yau mutane duk ba sa ɗaukar wannan a matsayin aibi. Akwai wanda ma zai kira wani a waya, ba zai ma danna recording ɗin da wayar da ya kira da ita ba dan kar ya gani, tunda duk wanda ka kira shi kana recording, in dai dan zamani ne zai gane. Daga yanayin ita wayar kanta kana iya fahimtar cewa recording yake yi, tunda zaka ji muryar tana dawo maka. Sannan kuma yanzu wayoyi na zamani akwai kamfanoni irin su Infinix wanda kana danna recording za su gaya wa mutum cewa to fa yanzu kai kana kan recording. Saboda haka shi ba lalle ya sani ba. Saboda haka amma kai da ake recording din maganar ka, za su gaya maka cewa wannan fa yana recording din maganar ka. To sau da yawa wani yakan yi recording ne don ya samu aibi ko don ya gaya ma, ya tura ma wasu, ba.
Bari ma in kira shi, ai za ka ji yadda muka yi. Saboda haka in ya gama naɗar abin da ya faɗa, sai ya tura ma wancan cewa ai ga abin da wane ya ce. Musamman mata sun fi kowa yin wannan, shi yasa za ka ga wato rigingimu tsakaninsu sun fi na kowa yawa. Wannan ta to yanzu wani ba zai yi recording da ita wayar ba, dan kar ya je wato ka fahimci yana recording, sai ya ɗau wata waya daban ya sa handsfree yana recording da ita wannan wayar daban, saboda dai ya kama aibin ɗan uwansa. To wannan haramun ne. Duk mai wannan kuma baya ganin da kyau. Ko cikin yan duniya irin wanda suke bin diddigin yan uwansu dan su tozarta su, sai kaga su ma a ƙarshe abin ya dawo ya cinye su. Saboda ka'ida ce manzo Allah ya ce man tatabba aurata akhi tatabba Allahu aurata. Duk wanda ya bi diddigin dan uwansa, shi ma sai an bi diddigi, sai Allah ya bi diddigin al'aurar dan uwansa, to shi ma sai Allah ya bibiyi al'aurarsa. Kamar yadda kuma man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Haka wanda ya rufa ma wani asiri, shi ma Allah zai rufa mai asiri duniya da lahira. Saboda haka cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace wala tajassasu wala tahassasu wala tadabaru wala tanajashu. Manzo Allah duk hana waɗannan miyagun ɗabi'u. Yace wala tajassasu, ku daina tajassus. Tajassus shine ka riƙa bin diddigin ɗan uwanka. Haka kuma wala tahassasu, ku daina yin tahassus, wanda tajassus da tahassus duka ma'anarsu ɗaya a cikin wannan hadisi, shine bin diddigin ɗan uwanka. Duk da shi tahassus akan kawo shi cikin abin da yake alheri, kamar yadda Annabi Yaqub alaihi salam ya ce ya bani yazhabu fatahassasu min Yusuf wa akihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yasu min rauhillah illa al-qawmul kafirun. Tahassus akan amfani da shi game da alheri, binciken abin da yake alheri. To amma yana zuwa da ma'anar tajassus, bin diddigin dan uwanka da ƙoƙarin neman aibinsa. Shi yasa ta tsarin shari'ar musulunci hukumar Hizba ba a ce su je su shiga gidan mutum ba, ba yadda ba. Shi yasa ma aka ce a definition na Hizba aka ce amrun bi ma'arufi idza zahara tarkuhu wa nahyun 'anil munkar idza zahara fi'lu. Umarni ne kyakkyawa idan ya bayyana ƙarara an daina yin kyakkyawan, hani daga mummuna in ya bayyana gashi ana aikata mummuna ba wanda ya gan su. To kai ana shiga lungun nan kullum, ya kamata mu je mu ga me suke yi ne a cikin lungun nan. A haramun ne, ba a yadda ba. Tunda dai sun ɓoye sun shiga wata kwana, to su je su ƙarata abin da ya fito fili, to wannan shi sai a zo a yi fito na fito da shi. Wani gidan mun nasa koyaushe a yi anya ba wani abu yake ba, to ai ya kamata a dan tura wani mai leƙen asiri ya je ya yi gidan ya yi dabara, ko a tura wata ta gwada zuwa a yi dabara a gano wannan na anya ba fasiki ba ne. To ai wacce ta san duniyanci, a haɗa ta da shi wani a ba ta lambarsa ta gwada ƙwanƙwasa shi, ta san yadda za ta wuri masa a gane hakikanin. Duk haramun ne a musulunci. Duk abin da yake yanzu ba a ce a buɗe ba. Sai za ka ce masa Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ga ta Walid ibn Uqbah ibn Abi Mu'ayth, gemun sa yana digar da wani abu, ana tunanin giya, alamun yayi tatil da giya. Saboda haka ya kamata a je a shanshana a ji wannan abin da yake digowa daga gemun sa menene hakikanin sa. Sai na Abdullahi dan Mas'ud ya ce a Allah ya ce wala tajassasu. Me ya aike mu wannan? Ma'ana duk abin da aka sai mun gano me ake yi ba. To saboda haka Allah ya hana tajassus, a diddigin mutum har a gano da abin da yake. Da haka mutumin da ya killace a cikin gidansa yake wata rashin gaskiya, ya ji ya karata. Ranar da asirinsa ya tono aka ga abin da yake, shi da sai a ɗau mataki. Amma a diddigin sa a ce bari a gano abin da yake, a mai kwantan ɓauna, kamar yadda yanzu jami'an tsaro suke yi, kamar su Allah Allah suke yi ka yi laifin su kama ka. Jami'in tsaro ya zo ya laɓe akan wata kwana yana fakonka, wai yana jira ka saba yi ke ne ya zo ya ram da kai. Haramun ne a shari'ar musulunci. Jami'in Hizba ba a ce je ya fake a wata kwana yana leƙawa, ba a yadda ba. Domin ba san ake mutane a musulunci aka ji labari mutane suna wata rashin gaskiya, to ba ce ake yi a laɓe sai sun zo suna tsaka da a ba su notice. Ina jin ku gani, a sanar publicly cewa an san a wuri kaza ana laifi kaza. To wallahi duk wanda ya cika shi tsagera ne, ya ƙara zuwa ya yi laifin a wuri.
To kaga duk mai hankali zai ce to ai tunda an gano muna taruwa a nan muna ba daidai ba, to ya kamata mu ja mutunci mu. Duk wanda ya je kaga ya tabbata shi ne shi tsagera ne. Amfanin faɗan wannan dama ba fatan a kama su ba ne. Kamar yadda da yawa ba su fahimta ba, su sun ɗauka manufar shari'ar musulunci kullum ta cika hannunta da mutane. Sannan shi wani a wajen sai an ce shari'ar musulunci ya ga an kamo za a daka wannan, a'a ana zana wancan, an ce za a yanke hannun wannan, eh shi kuma wannan ake mato ba abin ne, ai an zo ana ta zuba bulala a wani an ce mazinaci ne, to shi kuma wannan ake bai a yanzu ne al'adar shari'a. Eh amma duk sauran abubuwan da kuma wannan gaba ɗaya a shari'ar musulunci bai wuce kashi 2% ba. Ina 98 ɗin mutane ba ruwansu da su. Yanzu wani duk gyaran da za a yi da duk abin da za a yi shi a wajensa fa in dai ba zuwa aka tashi ɗorowar masha aka ji ana kabbara Allahu akbar, to shi a wajen ta kadala wani shari'ar musulunci ɗorowar masha yanzu tana ya manta kuma komai mataki mataki ne, ba rana ɗaya aka yi ta ba. Saboda haka tashin ta sai a mataki mataki. To shi wani duk sauran abubuwan da za a yi na gyaran zamantakewa da gyaran tarbiyya da kaza da kaza, wanda in an ɗore akan wannan ɗorewar ma wata ran ba sai an ce ku tashi ba, za su rasa kwastomomi. To shi wani a wajen sa wallahi wannan duk barna ne. Saboda haka shari'ar musulunci tana da faɗi ƙwarai da gaske, kuma ita manufarta wato shine ya zama ma a daƙile hanyoyin ɓarnar, a daƙile hanyoyin ɓarnar. Shi yasa duk ɓarnar da bata fito fili ba shari'ar musulunci ba ruwan shari'a da ita. Allah ya ce wala tajassasu, ku daina tajassus, wala yaghtab ba'dukum ba'da, sannan sashen ku ya daina gibar sashi, in ji Allah. Sashen ku ya daina gibar sashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abu Huraira wanda yana cikin Muslim ya tambayi sahabbai ya ce atadruna mal giba, kun san me ake ce ma giba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah da manzo su suka sani, su ne mafi sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zikruka akaka bima yakra, giba shine ka riƙa ambatan dan uwanka da abin da bai so, in ya koma kunnensa ba zai ji daɗi ba, to sai a ce kayi gibarsa, ka tafta kayi gibarsa. Shine wani sahabi ya ce da manzo Allah ara'aita in kana fi aku fi akhi ma aqul, to ya ma'aikin Allah, ko da a ce abin da nake faɗi ya tabbata dan uwan nawa yayi, shi ma na yi gibarsa. Manzo Allah ya ce in kana fi akika ma taqulu faqad tabta, ai dama in ya tabbata abin da kake faɗan ya tabbata yayi, shi ne kayi gibarsa. In kuma ya zanto ƙage ka masa kuma, ma'ana bai ji ba bai gani ba kuma ka kirkiri abin, to faqad bahatahu, to nan kuma ka yi mai hutu, ka kirkira masa ƙarya, za a caje ka yanzu da laifuka guda biyu, laifin ƙaga masa ƙarya da kuma laifin gibarsa da kai. Saboda haka giba ɗin da Allah ya ambaci giba ya ce mana misali, ya ce a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, shin ɗayanku zai so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mace ya mutu? A ce ɗan uwanka ya mutu ka zo ka ci namansa, za ka so haka? Za ka yarda da haka? Ba gari tuhu kun kyamaci haka, ba ku yarda da ɗan uwanka ɗin nan. Yin giban nan tasa kamar cin namansa ne bayan ya mutu. Cin naman nasa ba ma yana raye ba, bayan ya zama mushe. To kaga ai kazantar ta kai kazanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kamar da yake cikin Sahih Bukhari, a daren da ya Mi'raj, ya ce ya wuce waɗansu mutane da zaƙo-zaƙo farata, wato farata na dalma, suna ta yakice fuskokinsu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce waɗannan su wane ne? Yace ha'ula'i allazina ya'kuluna luhuman nas wa yaqa'una fi a'radihim. Waɗannan su ne masu cin naman mutane waɗanda suke gulma, suke aukawa cikin mutuncin mutane, su ne aka yi musu wannan mummunar sakayya. Ma'ana su masu giba alamar su a cikin jahannama shine suna da zaƙo-zaƙo farata, faratan an da su kamar na dalma, suna yakice fuskokinsu da sauran naman jikinsu. Shine azabar da ake musu a gidan wuta. Allah ya kare. To kaga wannan yana nuna munin giba, wanda yanzu wannan shine ya cika majalisanmu galibi, majalisai da na maza da na mata da na birane da na ƙauyuka, kusan babban abin da ya cika su giba ne. Majalisin da za a ce ya kuɓuta ba a giba, ai nema ne.
Ba ƙarami ba ne wannan. Kuma yana cikin sharrin zama a majalisa, sharrin zama a majalisa. Domin in ka ɗauki ta'arifin giba fa, shine ka ambaci mutum da abin da haka ne, amma in ya zai koma kunnensa ba zai ji daɗi ba. To yanzu ne ake a majalisu sama da wannan? Shi ne abin da ya cika majalisu. Duk majalisar da ba wannan ba ta daɗi, kuma ba za ta samu kwastomomi wadatattu ba in ba za a yi wannan ba. Za ka samu rabin hirar galibi wannan abubuwan ne. Yanzu wannan nan abin da yake kaza kaza kaza, a yanzu kaza kaza. Wani ma yana zaune, da ya tashi in ya juya baya, sai shi ma sai a kafa nasa: mutumin nan fa kaza ma yayi kaza kaza, kan ai ba ya kyauta ma abin da yake kaza kaza. Kaga duk waɗannan kalmomi ne wanda in suka koma kunnen mutum ba zai ji daɗi ba. Kuma tsabar ma yadda mutane wato suka mai da abin ta hasabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Wallahi mutane galibi ma wannan ba su ma ɗauke shi ma laifi ba, ba a ma sanin ana yi, saboda tsabar yadda aka saba da yin hakan, ba a ma sani, ya zama wani abu la shu'uriyyan, mutum zai yi ma bai ma san yana yi ba. To shi yasa wannan yana cikin sharrin zama a majalisa. Dan haka giba laifi ne babba. Shi yasa ma Imamu Zahabi rahimahullah ya sannafa ta daga cikin kaba'iruz zunub a cikin Kitabul Kaba'ir, ya sa ta daga cikin kaba'iruz zunub.